Wani waya ya kamata ka sai tsakanin wayannan wayoyin guda uku? Tecno Spark 40 Pro, Infinix Hot 60 Pro da kuma Samsung Galaxy A17. Duka wayannan wayoyi zaka same su a range in misali 220 ko da 30. Yayi depending wani kalan storage kake nema. Abu na farko shine gaba ɗaya wayannan wayoyi suna ɗauke da AMOLED display, amma kuma AMOLED display da ke kan Hot 60 Pro da kuma Spark 40 Pro ya fi kyau. Hot 60 Pro yana zuwa da MediaTek Helio G200, wanda ya fi MediaTek Helio G100 da ke kan Tecno Spark 40 Pro. Sannan kuma a ɗaya ɓangare, idan muka dubi Exynos da ke kan Samsung Galaxy A17, tabbas ya fi wayannan processor ɗin dukansu biyu. Sannan kuma na gaba bayan processor shine software update. Samsung na ba da software update akan wayoyinsu na A series har na tsawon shekara 6, wanda Tecno ko Infinix dukansu ba wanda zai yi. Sannan kuma na uku shine ɓangaren batir. Duka wayannan wayoyi suna zuwa da manyan batura da suka kai 5,000, amma su Tecno nasu ya kai 5,200, shi kuma Samsung Galaxy A17 batir nashi 5,000 ne. Generally, idan ni zan zaɓa tsakanin wayannan wayoyi guda uku, processing yana ɗaya daga cikin abin da zai sa in siya waya, zan ɗauki tabbas Samsung Galaxy A7. Sabida a gani yana da kyamarori da suka fi wayancan, sannan kuma ya fi su processor mai kyau da kuma software update na tsawon shekara 6.